6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da asubahin ranar Talata wacce kasance 14 watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri ya sauka dokar hana fita a jihar zuwa awanni 12. Gwamna Fintiri ya sauta dokar ne kamar yadda babban sakataren yaɗa labaransa ya sanar a babban birnin jihar. Ya ce an sassauta dokar ne daga ƙarfe 6 na safiya zuwa na yammaci a jihar. A nan kuma Majalisar Dattawan Najeriya za ta tura wakilci domin ganawa da shugaban ƙasa dangane da yunƙurin yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙudiri aniyar yi a ranar Laraba mai zuwa. Hakan na zuwa ne bayan ƙudurin da wakili a zauren majalisar daga Kano, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ya kai a zaman majalisar na ranar Litinin. Kawu Sumaila ya ce tafiya yajin aikin da ƙungiyar ta ƙwadago za ta yi na iya haifar da rasa rayuka a ƙasar. A nan ma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce babu gudu babu ja da baya a wajen tafiya yajin aikin da ta tsara a ranar Laraba mai zuwa. Ƙungiyar na ci gaba da mayar da hankali wajen haɗa kan ma'aikata domin ganin an tafi yajin aiki nan da kwanaki 2 masu zuwa akan yadda ake fuskantar tsadar rayuwa a ƙasar. Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya bayyana cewa ba zai baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu kunya ba a dukkanin muƙamin da ya bashi. Wike ya bayyana hakan ne a ranar Litinin bayan kammala tantance shi da Majalisar Dattawan ƙasar ta yi a zaman majalisar da ya gudana a ranar Litinin a matsayin minista. Ya ce zai jajirce wajen ganin ya sauke nauyin da aka ɗora masa domin baiwa 'yan ƙasar gudunmawa. Wata babbar mota a jihar Kaduna ta hallaka wasu yara uku tare da jikkata iyayensu a garin Zaria da ke jihar. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 na dare, inda motar ta ƙwace wa direban har ta kai ga ta kutsa gidan mutanen. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim ya sa da ku ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.